Matsayi da muhimmancin samar da isassu kuma ƙwararrun malamai a ɓangaren ilimi ya fi gaban a nanata. Don haka yake da matuƙar muhimmanci samar da wani takamamme kuma ingantaccen tsari mai ƙunshe da ƙa'idoji, dokoki da matakan da ya kamata a riƙa bi a fagen ɗaukar malamai, tura su makarantu da kuma ba su horarwar da ta kamata akai-akai. Wannan taron masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi da shata dokoki a jihar Zamfara na da manufar cimma wannan buri. Mahalarta taron sun kuma ƙunshi malamai daga kwalejojin horas da malamai, sakatarorin ilimi na ƙananan hukumomi da dai sauransu. Sun kuma dukufa ga gabatar da maƙalu daban-daban da kuma tattaunawa da musayar ra'ayi tsakaninsu kan wannan muhimmin batu. Mahalarta taron sun dai ittifaki kan buƙatar da ke akwai na inganta albashin malamai, bunƙasa jin daɗi da walwalarsu, musamman waɗanda ake turawa a yankunan karkara, kazalika da baiwa sha'anin horas da su kulawar gaske.
Talk about increment of salary first. Yes, now.
Gwamnan jiha Alhaji Bello Muhammad, wanda shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Kabiru Muhammad Gairi ya wakilta, ya bayyana taron a matsayin abin da ya zo daidai lokaci, la'akari da faɗi tashin da gwamnati ke yi yanzu haka na farfaɗo da ɓangaren ilimi, tare fatar kwalliya za ta biya kuɗin sabulunta.
Da ke gare mu ƙasa shine yadda aka gada ana yi, amma abubuwa sun canza yanzu. Akwai technology da yawan complexity na da ya faru da kuma kyawun a ilmantar da yara, ya kasance ba ɗaliban ƙasa ba ne, ɗaliban duniya ne. So wannan shi yasa aka ga cewa ya kamata a yi wannan policy, kuma duk wanda suka zakulo wannan abu lalle sun zo da wani abu mai inganci, wani mai alheri, wanda in aka samu da ya zamo, to bi iznillahi ta'ala muna ganin kashi 50 na matsalolin ilimi an za a kawatar da su insha Allah.
Ana dai sa ran da ƙarshe taron zai samar da wani sabon kundi da za a hannunta wa gwamnati don ya zama ƙa'idojin da za a riƙa bi wajen ɗaukar malamai, tura su makarantu, horas da su akai-akai da dai sauran ababen da ke da alaƙa da jin daɗi da walwalar su. Jamilu Ibrahim Gusau,